الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Laraba, daren Alhamis. Yau muna 15 ga watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1448, wanda ya daidai da 29 ga watan bakwai shekara ta 2026. Cikin rahamar Allah mun sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da babanmu Alhaji Shehu Lawal Giwa, Allah ji kansa da rahama ya kai haske kabarinsa, da ke nan unguwar Rimi GRA a layin Baya Jidda, domin ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, Almatajirun Rabiha, wato ayyukan lada masu ɗimbin ayyuka alheri masu ɗimbin lada, ma'ana kasuwanci wanda babu faɗuwa a cikinsa, mai riba ƙwarai da gaske. Wanda wannan shine darasinmu na tara, kuma insha Allahu ta'ala shine khatma, darasi na ƙarshe da za mu yi a cikin littafin bi idnillahi ta'ala. Muna shafi na 27 ne, za mu tashi da mala ce: thumma idza wufiqa al-insanu li shay'in min al-a'mali qallat aw kathrat fa alayhi alla yaktarra bi amalihi hatta wa in kathrat wa ta'addadat. Sai dai na ga dangamewa na darasin zai kyau mu koma kan maganan Alfudail bin Iyad, Allah ya ji kansa da rahama. Shafi na 26. Kun tuna maganan da zai ba mu matashiya mai kyau. Ya ce: ƙala Alfudail bin Iyad da rajulin. Alfudail bin Iyad, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce wa wani mutum wanda yake wannan mutumi dattijo ne, ya ce da shi: kam atat alaika, shekaru nawa suka zo suka riske ka a doron ƙasa? Yanzu shekarunka nawa kenan a duniya? Ƙala, sai wannan bawan Allah ce: sittuna sana, shekara na 60. Ƙala, sai Alfudail bin Iyad ya ce da shi: fa'anta munzu sittina sanatan tasiru ila rabbik, yanzu tsawon shekara 60 kana tafiya, kana kan hanya zuwa ka haɗu da Ubangijinka? Lallai ko idan haka ne, tushi ku an tabluga, lokaci yayi kusa da za ka isa zuwa ga inda ake isa. Abinda kila muka manta ba mu kawo a wancan makon ba shine hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa mafi yawan al'umma ta shekarunsu a duniya ba zai wuce 60 zuwa 70 ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. To sai dai akwai 60 ɗin da sun fi dubu, sun ma fi dubunnai alkhairi, kamar irin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda ma ba su kai 40 ba suka yi rasu suka bar duniya, amma har yanzu suna samun lada tamkar suna rayuwa a doron ƙasa har a tashi alkiyama. Akwai kuma 60 ɗin tashin hankali, su ne wanda aka shuka sharri a doron ƙasa kuma yake tafiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya aifarar da wani aikin alkhairi yana da ladan aikin da yayi, kuma duk wanda ya koyi da shi yana da ladan abin da ya koyi da shi akai. Haka nan man sanna fil Islami sunnatan sayyi'a, duk wanda ya farar da wani mummunan aiki a doron ƙasa wasu suka yi koyi da shi, ko da ko tela ne ka mummunan style ɗin fajirci da fasikanci na tallata tsaraici, to har a tashi kiyama duk wanda ya yi irin wannan sample ɗin shi ma yana da zunubinsa, kowanne ne. To mu je saboda nan muraja'a ne kan lokaci ya ƙure mana. Faƙalar rajulu, sai wannan mutumin da Alfudail bin Iyad ya masa magana ce: ya Aba Ali, ya kai baban Aliyu, ma'ana ya kai Alfudail bin Iyad, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah na cewa alladhina idza asabatuhum musiba, ko in jarabawa ta samu mutum sai ce daga Allah muke, gare shi za mu koma. Magana ta girmama. Qala lahu al-Fudail, sai al-Fudail bin Iyad ya ce da shi: ta'lamu ma taqul, ka san abin da kake faɗa? Wannan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka san me kace? Qala ar-rajulu, mutum ya ce cewa na yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, lallai daga Allah muke kuma gare shi, lallai gare shi za mu koma.
Qala al-Fudail, sai al-Fudail ya ce da shi, abin da nake nufi, ta'lamu ma tafsiruhu, ka san fashin bakin ma'anan wannan kalmar ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Qala ar-rajulu, sai wannan mutumin ya gane so dai yake koyar da shi ilimi, sai ya ce da shi, fassirhu lana ya Aba Ali, fassara mana ma'anan me ta kunsa ya kai Aba Ali. Qala, sai ce da shi, qauluka, buɗan bakin da kai kace inna lillahi, lallai daga Allah muke, taqulu, ma'anan inna lillahi shine ana Abdul lillahi, lallai ni bawa ne na Allah, sai yanda Allah ya yi da rayuwata, na miƙa wuya. Wa ana ila Allahi raji'un, kuma lallai ni gare shi nake komawa. Sai ya ce, faman alima annahu Abdullahi, kuma duk wanda ya san da gaske shi bawa ne na Allah, wa annahu ilaihi raji'un, kuma ya tabbatar zai koma zuwa ga Allah, falyalam, to lallai ya sani cewa bi annahu mawqufun, wata rana za a tsayar da shi, ran da ya koma din akwai tsayuwa bayan an koma. Wa man alima, ai ko kai za ka yi digiri sai ka yi defense, ko ba haka ba ne? Eh, ai ka san courses ɗin da ka ɗauka, da elective ɗin da core courses ɗin da wane ne, duk da ka gama sai da aka zo aka ce sai an tutsiye ka. Da ka gama ma aka ce ba a yadda da 'yan cikin ba, sai an samu external supervisor shi ma ya zo ya tutsiye ka. To ballantana Allah da zai ba da aljanna, wannan fa meal ticket za a baka. Haka ne ko? Kama a nan ne zaman lafiyan shi. Ni ma in samu ladan ku. Haka yi? Ai na riga ku fara, a hanya kuka cin mun. Allah ya saka muku da alkhairi. Sai ce falyalam, don haka duk wanda ya da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, to ya sani bi annahu mawqufun, wata rana za a tsaye da shi. Wa man alima annahu mawqufun, duk ko wanda ya san cewa Allah zai tsaye da shi ya tambaye shi. A wani wurin Allah ce thumma latus'alunna yawma idin anin na'im, sai an tambaye ku game da ni'imomin da aka yi muku. Wani wuri ya ce wa wajadu ma amilu hadira, in kowa ya tsaya zai ga aikinsa komai an zo da shi, kuma Allah zai ce a kawo ma'auni a auna, wa nada'ul mawazin al-qista li yawmil qiyamati. Malai ce falyalam, to duk wanda ya san za a tsaye da shi ya kwana da sanin cewa bi annahu mas'ulun, za a tambaye shi. Wa man alima annahu mas'ul, wanda ko ya san za a tambaye shi, falu'idda li su'ali jawaba, yayi ƙoƙarin tanajin amsan da zai bayar na tambayan da Allah zai masa. Fa qala ar-rajul, sai wannan mutum ya ce da Al-Fudail bin Iyad, famal hilatu, yanzu menene dabara, tunda dai ta tabbata Allah zai tsare mu ya tambaye mu, ya kake ga za a yi? Qala, sai Al-Fudail bin Iyad ya ce da shi, yasiratun, mafitar mai sauƙi ne. Qala wa ma hiya, ya ce menene wannan mai saukin, ga magana ta girmama. Qala, sai ya ce abin da za ka yi shine, ya kai bawan Allah, tuhsinu fi ma baqiya, ka kyautata abin da ya saura na rayuwanka, ka bar saban Allah ka dawo kai da'a. Idan kai haka, yughfaru laka ma mada wa ma baqi, abin da kai na sabo a baya sai Allah ya yafe, sauran da za ka yi gaba sai ya kare kai sa kai ayyukan ƙwarai. Fa innaka, domin ka sani kuma in fa kake aiki da wannan magana, in asa'ta, ka je ka munana, fi ma baqiya, a cikin abin da ya saura na rayuwanka bayan wa'azi ya zo ka gane shari'a, to ka kwana da sanin cewa ukhifta, za a kama ka bima mada, da laifin abin da kai ya wuce, wa ma baqiya, da kuma abin da ya saura na rayuwa, duk sai Allah ya tambaye ka, tunda ya gama maka hanzari, ya baka abinci, ya baka abin sha, ya baka kwanaki, ya baka lafiya, ya aiko annabi, ya saukar maka da littafi, ba sauran kuma excuse. Wa hadha mimma yuwaddihu, mala ya ce wannan yana daga cikin abin da zai bayyana mana a sarari ma'ana qaulihi alaihi salatu wassalam, yana daga cikin abin da zai bayyana mana ma'anan faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Imam al-Bukhari, hadisin Sa'ad bin Sa'ad as-Sa'idi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa innamal a'malu bil khawatim, lallai kowanne ayyuka, dukkan ayyukan bayi ana la'akari da abin da suka gama ayyukansu a kai ne, ƙarshen abin da mutuwa ta cin musu a kai. Allah ka sa mu gama da imani. To shine mala ya ce thumma idza wufiqa al-insanu li shay'in min al-a'mali. Sannan ku sani yan uwa, idan ya zamto an datar da mutum da wasu ayyuka na ƙwarai, Allah ya ɗora ka ayyukan kirki, ka wayi kai ka ganka akan haka, qallat aw kathrat, waɗannan ayyukan kaɗan ne ko masu yawa, in dai kaga Allah ya saka cikin mutanen kirki masu aikin ƙwarai, to fa alaihi Allah ya tarra bi amalihi, Ya zama wajibi a kanka kar ka ruɗu da ayyukanka, haka rinka kallon wasu ne ɓatattu, ku ne shiryayyu, ko ka rinka ganin ku ne 'yan aljanna, su wane kam 'yan wuta ne. A'a, ba a ma Allah shishigi. Kakka ruɗu bi a'malihi, da ayyukansa, hatta wa in kathurat, ko da ko ayyukanka sun yawaita, wa ta'addadat, kuma sun nau'anta nau'i mai yawa, kana azumi, kana zakka, kana qiyamul laili, kana sadaka, kana yawan tilawan Qur'ani, gashi baka shan giya, baka caca, baka zina, ai an soka da alkhairi. To tare da haka ka ruɗi kanka, kar ka ɗauka wai shikenan an gama. Ba a gama ba har sai ka ganka aljanna. Malam ya ce wal yadhkur halal mu'minin, idan har kaga Allah ya baka daman yin aiki na ƙwarai, to ka tuna yanayin halin muminai, alladhina zakarahumullahu subhanahu wa ta'ala, wanda Allah madaukakin sarki ya faɗi siffan waɗannan muminan kuma a cikin suratul muminun. Siffan muminai a suran muminai, ai goma da goma kenan. Tare da haka Allah ya ce su muminai ne a suratul muminun, amma ka tuna yanda ni na siffanta in dai mumini na ƙwarai ne. Wallazina, su ne waɗanda yu'tuna ma atau, suke ba da abin da suke bayarwa, bi ma'ana suke gabatar da ayyukan da suke gabatarwa na ƙwarai, amma tare da haka wa qulubuhum wajila, zukatansu a tsorace take, cikin raurawa da kaduwa, annahum ila rabbihim raji'un, cewa lalle sun tabbatar fa za su koma gaba ga ubangijinsu, littafin su ya za ta ƙare, da dama za su amsa ko da hagu. Ba muminin da zai bar duniya face yana tsoron cewa kar ya zamto yayi wani abu da ya bata ayyukansa bai sani ba. Sai na Umar radiyallahu an yakan yi magana, Qur'ani ya sauka ya maimaita maganan shi, a sa shi cikin Qur'ani a karanta shi har tashin alkiyama, kamar faɗin Allah ta'ala: in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma wa in tadhahara alaihi fa in, har zuwa ƙarshe. Waɗannan duk maganganun Sayyidina Umar ne, harafi da harafi Allah ya zaɓe su ya mai da su wahayi, muke karanta su a Qur'ani. Tare da wannan, lokacin da Sayyidina Umar yake kwance cikin jini, an soke sa da wuƙa zai mutu, wani saurayi ya shigo ya kalli Sayyidina Umar ya ce da shi: hani allakal janna, ya Sayyidina Umar, aljanna ta tabbata gare ka. Ya ce ka musulunta, musuluncinka ya zama alkhairi ga al'umma. Ya ce da shi: fatahallahu bikal bilad, Allah ya buɗe garuruwa sanadiyanka musulunci, kusan ƙasashe 54 sai na Umar ya buɗe ko 24 kafin mutuwarsa. Amma sai na Umar yana jin wannan maganan cikin jini ba, ya juyo ya ce: ya kaiwa ne, inda zan je lahira a ce ban da ladan ko ɗaya na aikin nan, matuƙar ba za a sa ni a wuta ba, na gode ma Allah. Kaga rashin ruɗuwa da kai kenan. Ya suma a wannan yanayin, ɗan shi Abdullahi ɗan Umar ya ɗaga kan shi ya sa mai fulo irin na ciyawa, ba wai na auduga wannan namu ba. Sai na Umar da ya farfaɗo ya ce: wa ya sa kaina akan fulan nan? Yana cikin jini fa, jini na zuba. Aka ce ɗanka ne Abdullahi. Ya ce: ku cire ku sa kaina a ƙasa ko Allah ya fi tausaya mu a lokacin da za a ɗauki rayuwata. To kaga mazaje malam. Amma kai yanzu motsi kaɗan sai ka dinka jin kamar ma to kuma ku je aljanna ba za shi, akwai sauran aiki, akwai sauran aiki, akwai sauran aiki. Allah dai ka sa mi gam da katar. Malai ce waƙar sa'alat ummul mu'minina Aisha, hakika an tambayi uwar mu'minina na Aisha radiyallahu anha, afwan, ta tambayi, ita ta yi tambaya, ta tambayi annabiyya sallallahu alaihi wasallam, ta tambayi manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi, an ma'ana hadhihi al-aya, cewa me wannan aya take nufi ne ta cikin suratul mu'minun. Ta ce qultu, da kanta ta ce na tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, na ce da shi: ya rasulullahi, ya jakadar Allah, Allah ta'ala na cewa wallazina yu'tuna ma atau, waɗansu ne waɗanda suke bayar da abin da suka bayar na dukiya ko suke aikata ayyukan da suka gabatar na alkhairi, wa qulubuhum wajila, amma a haka kuma zukatansu a tsorace suke, annahum ila rabbihim raji'un, takan sakankancewa da suke cewa lallai su zuwa ga Ubangiji su za a mai da su. Sai ta ce ahumur rajulu, shin shine mutumin da yazni, yake yin zina, wa yasriqu, yake sata, wa yashrabul khamra, yake shan giya, su ayat take nufi? Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce: la ya binti Abi Bakrin, ba haka abin yake ba, ya ke diyar Ababakar, ya ke wanda kika fito babban gida, diyar babban mutum mai daraja. Ya kira sunan shi don a nuna matsayinsa. Sai ya ce, ko kuma mai ruwaya ya shakka ya ce ko cewa la ya binta Siddiq, a'a ya ke diyar mai gaskiya, ba haka ayan ke nufi ba, ba mutumin da ya kasance mai waɗancan mayagun ayyuka ake nufi ba, walakin nahu, sai dai wanda ake nufi shine arrajulu, mutumin da Yasumu, yana azumi fa, wa yusalli, yana sallah. Kaga azumi da sallah ibada ne da ta shafe shi shi kadai. Wa yatasaddaqu, alkhairin shi ya wuce kansa shi kadai, har yakan yi sadaka wasu ma su amfana da alkhairinsa. Wa huwa yakhafu, amma kuma a lokaci guda yana jin tsoro Allah yuqbala minhu, a cewa Allah bai amsa masa ba. Kaga almu'minu ya'ishu bainal khawfi war raja. In dai mumini ne, dama fuka-fukai biyu ke kai mutum aljanna. Ka san tsuntsu bai tashi sai da fiffike biyu, shine tsoro da kyakkyawan fata. Walihadha sah alhadith, wannan ne ma yasa hadisi ya inganta, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala, cewa manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya ce, wancan hadisin da muka gama karanta Imam Ahmad ya fito da shi, ya fitar da shi, hadisi na 25705, da Imam Tirmidhi hadisi na 3175, sannan Malam Nasiruddin Albani ya inganta a cikin hadisi a cikin silsilata hadisi sahiha, hadisi na 120 162. Malai ce wannan yasa hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, lan yudkhila ahadan minkum amaluhu aljanna, ba wani mutum a cikinku, wannan fa da ana magana kan kanmu rudi kanmu ne, ba wani mutum a cikinku, ko da ko limamin juma'a ne shi, ko da mahaddacin qur'ani ne, wanda ayyukansa za su shigar da shi aljanna. Qalu, sabai suka ce, wala anta, magana ta girmama, har da kai ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce kowaye ba, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har da kai? Qala, ya ce, wala ana, hadda ni din, ma'ana tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro, saboda shi kan ai mun riga mun san matsayinsa. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayk. Magana ta kai ƙarshe. Yace illa an yataghammadani Allah an la an yataghammadani Allah minhu bi fadlin wa rahmatin, sai dai fa idan Allah ya lulluɓe ni da wata falala da gare shi da rahama, kuma ya riga ya lulluɓe shi din, mu ma Allah kan lulluɓe mu sakamakon ƙaunar da muke masa. Sai malai ce ku sani yan uwa, fa'alal abdi, ya zama wajibi akan duk wani bawa Allah ya tarra da kar ya rudi kansa, bal a maimakon ruduwa da kai, abin da ake so da kai, yahrisu, ka kwadaitu ne, alal ikthari min al a'mali salihah, wurin kaga kana ta tara ayyukan ƙwarai, da su ake depositing a account ɗin lahira, da su ake cajin batirin da ake imani da shi. Yadda kake ji kana so wayanka in ka duba ka ga percentage ɗin ya kai nawa, 90 wani abu ko ya baka 100. To ita ma lahira haka ake mata tanaji da ayyuka na ƙwarai. Sannan in ka gama aikin tsuguna bata ƙare ba. Annabi Ibrahim alaihi salam Ka'aba ya gina fa, Ka'aba ya gina, ya koma maqami Ibrahim nan inda ya tsaya. Annabi ne, Allah ya sa shi aikin, kuma ba gidan giya gina ba, ɗakin Allah. Amma sai ga shi ya ɗaga hannu yana cewa rabbana taqabbal minna, Allah ka amsa mana. To kai waye a yau? Annabi da yayi aka ce roki Allah ya amsa, kenan ashe mu muka fi cancanta mi fiye da shi. Shi yasa sai mala ya ce wa yas'alullaha tabaraka wa ta'ala, kuma kullun ka rinka roƙon Allah subhanahu wa ta'ala alqabula, ya karɓi aikinka, war rida, kuma ka roki Allah yadda da kai. In Allah yadda da kai, magana ta kare, ba zai barka ka je inda bai, ba zai barka ka shiga tarkon da ba ka fita ba. Wa tawfiq, kuma ka roki Allah ya datar da kai da abin da yake so yadda da shi. Allah ka sa mu a ciki. Malai ce summa fi hadha bab, sannan har wa yau a cikin wannan babi na babul a'malis salihah, babin magana akan ayyuka na ƙwarai, la yaghibu anil mu'min, baya boyuwa ga dukkan wani mumini. In dai mutum mumini ne, ba zai boyi a gare shi ba wannan muminin alhasif, wanda yake mai hankali da kaifin basira, shine alhasif. An gane ko? Al'aqilul fatan kenan, wanda yake gane abu kuma yake da kaifin basira. Duk mumini mai kaifin basira baya boyuwa a gare shi cewa akwai al'umru thani, duk ɗan adam yana da rayuwa ta biyu, lil abdi, wanda bawa ke samunta ba'da mautihi, bayan ya mutu. Duk ɗan adam in ya bar duniya, to wata rayuwa ta biyu tana faruwa. Za mu ji menene ita. Ya ce wa hadha janibun fil a'mal, wannan shi ma wani ɓangare ne na ayyuka, la yaftunu lahu illa al muwaffaq, ba wanda yake hankalta ya gane cewa akwai fa rayuwa ta biyu da ɗan adam ke yin ta bayan mutuwansa, ba mai kaifin hankalin da ke gane wannan illal muwaffaqun, sai wanda Allah ya datar da su akan abin da yake so, min ibadillahi, daga bayin Allah. Fa yakunu lil wahid minhum, sai kaga ya kasance zai kawo rayuwa ta biyun kenan, ta yanda zaka ga ya kasance kowane ɗaya daga cikin muminan nan masu hankali Yana da umran akhar, yana da wata rayuwar ta biyu da ya buɗe babinta, fi babil a'mal, a babin ayyuka. Mutum zai mutu, amma sai ya buɗe wani babi na biyu na wata sabuwar rayuwa da zai more ta ba'dal mauti, bayan ya mutu. Wa huwa al-umru thani, wannan ko ita ce rayuwarka ta biyu, abinda kai yanzu kafin mutuwan da abinda ka bari a doron ƙasa bayan mutuwarka. Yace wa hadha yaqulu sallallahu alaihi wa sallam. Na ƙi yin sharhi ne saboda annabi da kansa zai yi sharhin gayi nan. Eh, magana ta ƙare ai. Eh, shugaban masu sharhi na duniya da lahira kuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana rayuwar mutum ta biyun nan bayan mutuwansa. Yace idza mata al-insanu, idan mutum ya mutu, al-insan, musulmi ko mumini ko kafiri, mace ko namiji, in qata anhu amaluhu, ina shaida muku aikinsa gaba ɗaya sun yanke, ba wani abu da zai ci gaba bayan rayuwar shi, illa min thalathatin, sai dai abu uku. Abu uku kadai za su ci gaba da rayuwa bayan mutuwan mutum. Illa min sadaqatin jariyatin, ko dai mutum yayi ƙoƙari ya makansa wata sadaka mai gudana wanda baya nan amma aikin na nan ana amfana da wannan aikin. Aw ilmin yuntafa'u bihi, ko kuma yayi ilimi ya bar wani ilimi da ake amfana da shi, ko ta hanyar koyarwa ko ta hanyar rubuce-rubuce ko wani abu makamancin wannan. Aw waladin salihin, ko kuma ya haihu ya bar ɗa, amma fa ba kowane irin ɗa ba, salihin, nagari, wanda aka yi ma tarbiya, tarbiya ta addini. Yad'u lahu, wanda zai rinka ɗaga hannu yana ma iyayensa albarka, ya Allah ka gafarta ma iyayenmu don tsarkin sunayenka. Wa qala fil hadith al akhar, ai wannan hadisin bai buƙatar sharhi jama'a. Wa qala fil hadith al akhar, haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake faɗi a wani hadisin na daban, yake cewa sab'un, ga wasu ayyuka guda bakwai, yajri lil abdi, zai yajri lil abdi ajruhunna, ladan su zai ci gaba da gudana yana zuwa account ɗin bawa, min ba'di mautihi, bayan ya mutu. Akwai waɗanda sun rasu yanzu amma har yanzu a raye suke. Allah jikan Sheikh Jafar Mahmud Adam da rahama. A majarar Tudun Wada, ban taɓa manta wata rana muna wurin Darul Hadith inda Malam Albani ya karatu na ƙarshe ɗin aka kashe shi. Malam mu Malam Musa Sahabi, Allah ya ƙara masa lafiya. Mun je wurin shi mun gama abin nan da shi, sai ga wani dattijo a keke ya ji an sa karatun Malam Jafar, zai wuce a keke, dattijo ne sosai. Wallahi ya gaba can sai ya tsaya. Muna kallon shi da abokina Malam Ismail Sahabi, ka san Malam Ismail. Muna tare da Malam Ismail. Ya shiru dattijan nan kawai sai ya fashe da kuka. Da ya saurari karatun Malam Jafar kawai sai ya fashe da kuka, ya taka kekensa ya tafi. To me wannan ke nuna maka? Da a ce sharri ya bari a doron ƙasa, ba kukan wannan kukan za a yi ba, sai dai a kukan alatsi ne, wasu ma murna za su yi, kuma mala'iku su ce ya tabbata mutum ɗan wuta ne, kamar yadda hadisi ya tabbata Sahih Bukhari. Ka je ka karanta Sahih Bukhari, babu sana'un nasi alal mayyit, babin da mutanen kirki za su yi magana game da mutum bayan ya mutu, shine sana'un nas. Mutanen da ba za su yi ma sharri dan ba su son ka ba, ba za su yabe ka ba dan suna ƙaunan ka, gaskiya za su faɗa, in kai daidai za su ce kayi, in kai kuskure za su ce kayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Imam al-Bukhari saqal hadith, ya koro hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan babin, gawa aka wuce da ita, mutane suka faɗi alkhairi, annabi sallallahu alaihi wasallam ce wajabat, wajabat, wajabat har sau uku, ta tabbata, ta tabbata, ta tabbata. Sayyidina Umar yana wurin, yayi ta so ya tambaya amma da ya shiru. Aka ƙara wucewa da wata janaza, aka ce, ya ce wane ne wannan? Aka ce fulan wane ne. Mutane suka yi ta faɗin sharri a kansa, suka yi ta faɗin sharri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara cewa wajabat, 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 ta tabbata har sau uku. Sai na Umar sai kasa haƙuri a ne ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wancan alkhairi ta tabbata sau uku, wannan sharri duka kuma amsa ɗaya ta tabbata sau uku, me ya tabbata? Ya ce wancan na farko da ku faɗi alkhairi bayan ya mutu, dama an ka mutu mutane ba su yi makara ba. Inda wanda suke lahira za su juyo su ga abin da wanda suka bari a baya suka yi musu a bayansu, wani bakin ciki ma zai ƙara kashe shi kila karo na biyu. Za ka yi mamakin mutane ran da baka nan, kar ka taɓa tsammanin za su tsaya yadda suke tsaye da kana raye. Ka yaudari kanka, ka yaudari kanka, rayuwar ba ta tafiya a haka. Shi yasa kai ma kanka abin da ka san shi za ka mora a gobe. Shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ne khalifofin Allah a doron ƙasa. Hakan ya faru shi ma zamanin Sayyidina Umar, aka wuce da wata gawa aka faɗa alkhairi, ya ce ta tabbata sau uku. Aka ƙara wucewa da wata ya faɗa, Wani ya ce mishi, ya amiral muminin, ya haka? Ya ce mu ma haka muka ga mai gida yayi muka faɗi haka. Ina fata mun fahimci wannan. Kenan kaga sunna ce a yau in mutum ke ne mutu ya bar tsiya da barna a doron ƙasa, in mutanen kirki suka ce ta tabbata, yayi daidai da Allah ya karɓi ta tabbatansu. Ba waɗanda aka tara su kawai ka sa musu san abin duniya da abin hannunka su bi ka saboda duniyarka ba. Waɗannan ba su ne mutanen kirki ba, ba su ba ne wanda su iya gaya maka kuskurenka cikin girmamawa, amma dai sun gaya ma kuskurenka, kai daidai sun karfafe ka, ko kowa ya zage ka su sun tsaya da kai. In kana da hankali, waɗannan su ne mutanen da ya kamata ka zauna tare da su. Duk wanda ba su ba sunansu ƙurana usu, miyagun abokai. Mun kuma karanta littafi game da su, ai kun ji kuma kun ga hatsarinsu. Yana na ya kamata a saurari littafin nan a karanta shi. Duk girman ka, duk matsayinka, wallahi abokai suna ma tasiri, ko wane ne kai a doron ƙasa, wallahi suna tasiri. Allah ka ba mu mutanen kirki su zama kewaye da mu muna raye da bayan mutuwanmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce sab'un muta ayyuka bakwai lil yajri lil abdi, suna gudana ga bawa ba su yankewa, ajruhunna, ladan suna gudana wa bawa, min ba'di mautihi, bayan mutuwarsa, wa huwa fi qabrihi, alhalin yana kabarinsa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ba sai kun tambaya ba, na san kuna son ji, ku riƙe su, ku haddace kuma ku zama a cikin su. Na farko, man allama ilman, duk mutumin da ya koyar da mutane wani ilimi mai amfani, to ko ya mutu in dai ilimin na doron ƙasa zai zamto mutane suna amfana da shi. Allah ka saka malamanmu da alkhairi. Aukara naharan, ko mutumin da ya haƙa ko ya gudanar da teku, ruwa, mutane wani makwabcinka bai iya noman rani, sai ka ja ruwa ka ce ya bi ta gonansa shi ma ya rinka noman rani. Ko arewa ba su da ruwa sai sun tafi Lagos, da ka zama shugaban ƙasa ka ce a kawo shi Niger, za a iya ya taho Niger, su ma 'yan arewa su zama 'ya'ya. To kaga wannan har a tashi kiyama annabi ya ce ladan ka yana nan. Allah ya sana musu faɗaka. Au hafara bi'ran, ko mutumin da ya tona rijiya. Mun samu na nawa? Na uku. Kun ga ruwa ya samu abu biyu ko? Saboda waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin. In dai ka samar da ruwa, ka samar da alkhairi. Wani ya zo ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, mahaifiyata ta rasu, Allah ji kanta da rahama, mu ma ji kan namu iyayen. Ya ce zan iya yi mata sadaka Allah kai mata lada? Ya ce ƙwarai da gaske, in kai sadaka da niyyar lada ya je mata zai je. Har ya juya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce rudduhu alayya, ku dawo min da shi. Yana shigo ya ce alaika bi saqil ma, ina baka shawara ko za ka yi sadaka da wani abu ka hada da shayar da ruwa. Ya ce dan ban san abin da ya kai falala a wurin Allah kamar shi ba. Aw gharasa nakhlan, ko mutumin da ya dasa dabino. An faɗi dabino a nan saboda ita ce abincin Larabawa a lokacin, kuma ita ta fi kowane itace kusanci da mumini, tunda maganar mumini ake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamanta dabino da mumini, amma ya ɗauki duk wani irin bishiya. To kai arewa go green fa aiki ya ganka. Zakataren mu har yau ba mu fara shuka ba, ya kamata ka tattalo mu mu fara. Aw gharasa nakhlan, ko mutumin da ya dasa ya shuka dabino. Wannan ya ɗauki dukkan wani wata bishiya. Don hadithi na cikin Sahih Bukhari, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko noma kake yi, dabban da ke maka huda ta take bishiyan ya karye, Allah zai baka ladan sadaka kai da wannan bishiyan da ta karya. Masararka da ta takan nan ya karye, kar ka dake ta, ƙyale ta, sadaka kai, Allah zai biya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko dabban ta ci da bakinta sadaka ne, ko tsuntsu ya sauka ya ci shi ma sadaka ne, duk da ba haka muke so ba ko, to amma dai sadaka ne, an kana da lada. Au bana masjidan, ko kuma mutumin da ya gina masallaci. Allah ka ba mu ikon yin wannan kafin mu bar duniya. Aw warratha mushafan, ko mutumin da asalin wato ya gadar da alqur'ani, ma'ana ya rasu da aka zo tattara kayan gadon shi aka ce ga alqur'anin shi. To wallahi za ka yi mamakin mu, da yawan mu a yau muna da wayoyi na dubunnan ɗaruruwa, amma ba mu da ƙur'anin da namu ne. Namu ne wannan za a ɗaga, sai da ce ƙur'anin gida ne na falo, na falo za a ɗauka kowa zai karanta. Amma ina nakan wanda yau in karasa za a ce ƙur'anin nan naka ne, shi ake magana, shi ake magana. Saboda ana tsammanin duk mumini yana da wurdil yaumi, yana da wani kaso na ƙur'ani da yake karanta shi a duk rana, a duk rana. To kaga a nan fata da ki kowa dole a tashi a gyara, saboda mu muna da wannan matsalar, mu gaya mu kanmu gaskiya. Da wuya ka ga muna da kai wani faraban shi da saukan Qur'ani tun Ramadan fa. Yanzu kaga Ramadan kusa wata 5 da tafiyar ta, to wani saƙon Allah nan bai biyo ta kanshi ba ga.
Ba na maganan wanda bai ma damu ya koyi Qur'anin ba. Alaihi wasallam ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mafi alkhairin cikin ku shine wanda ya koyi Qur'ani ya koyar da shi. A wani wuri ya ƙara sausauta garaɓasa, ya ce almahiru bil Qur'an ma'a safaratil kiramil barara. Wanda ya iya Qur'ani gwani, ya iya shiga ya fita a Qur'ani, to ran alkiyama yana tare da mala'ikun da suka riƙe Qur'anin a sama tsawon shekara 23 aka rinka saukar da shi a hankali a Baitul Izza, wanda Allah ya faɗa cikin surati Abasa bi aidi safara, ya ce me? Kiramin barara. Wallazi yaqra'uhu, wanda ko ke karanta Qur'anin, wa huwa alaihi shaq, yana bashi wahala. A wani wuri ya ce huwa alaihi shadid, yana masa wahala da ƙyar yake tada bakin ya hada ta zube ya koma bai daina ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce ku ƙirga da shi, shi ma ana yi da shi, falahu ajran, shi kam lada biyu ma Allah zai bashi. Wahalan koyon Allah zai biya, kowane harafi ɗaya kuma ladansa 10 ne. Da Allah ina za ka je ka kai sibinka a zo ma interview ka kasa rubuta sunanka, a cikin sunanka kai shinkafa da wake small letter da capital letter, kuma a ce sakatare ake nema za a ɗauka, a ce an ɗauke ka. Zai yi wannan? To a wurin Allah zai yi, saboda aljannan ya aje ta saboda bayi ne na ƙwarai. Mu tafi waye waye ji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce au taraka waladan, ko kuma mutum ya bar da yastaghfiru lahu, da zai rinka roƙa masa gafara ba da mautihi, bayan mutuwansa. Allah kai ma iyayen mu gafara. Wa min al'ajib, malai ce yana daga cikin abin burgewa ko abin ban mamaki, annanasan, cewa wasu mutane fa ƴan uwa, amwatun, sun riga sun rasu, fi quburihim, suna cikin kaburburansu, amma abun mamakin tajri lahumul ujur, ga lada nan na ta gudana musu suna samu, kulla yaumin wa lailatin, a duk dare da yini. Yanda ka san MTN na samun kuɗi fa sakan, to haka su ma suke samun lada dare da rana. Allah ka sa muna da rabo. Wa yatadha'afu thawab, kuma ana ta ninninka musu wannan ladan nasu. Wa akharun, amma kuma wasu mutanen, yamshuna alal ard, ga su suna tafiya a doron ƙasa, wa tamurru layali wal ayyam, ga darare da kwanaki na shuɗewa, wa shuhur da watanni, amma abin takaici wala yuhassiluna ajran, ba sa samun wani lada. Bal kai bar wannan maganan ma, a maimakon ladan su yuhassiluna ithman, zunubi suke samu, wa wizran, da nauyin laifin da sun koya ma wasu barna suna yi, ga nasu zunubin ga kuma zunubin wanda suka koya ma. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamah wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm. Sun yi barna kuma sun koya ma wasu, sun mutu sun tadda uquban abin da suka yi, kuma idan mutum miliyan ne fans ɗinta da suka bita, ita ma wannan zunubin na binta. Wallahi da muna da hankali duniya ta ishe mu hankali. Ka duba ka ga a social media kaɗai an fa samu matan da ta rasu a kuma watan Ramadana ta rasu, amma roƙo ake don Allah mutane su rinka deleting bidiyonta. A'a, to wace ta yi? Roƙo ake yi don Allah duk wanda ke da bidiyon ta ya goge. To idan an goge nata, an goge na duniya, da Allah ya ce wa inna alaikum lahafizin kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun, su kuma kwafin mala'ikuwa zai iya sai goge shi? Ba zai goge ba. Ka duba ka ga yarinya budurwa matashiya yar zariyan nan da ta rasu mahaddaciyan Qur'ani, jimalan bidiyon ta kowa sha'awan yake ma ya gan shi. Kai da yawa ma ba su santa ba sai bayan mutuwanta ake mata addu'a da fatan alkhairi. Ne imani har wanda suka tsaya sallan gawanta da yawa ba su santa ba kafin mutuwarta. Inna sa'yakum la shatta. Kowa ya abin da yake so gobe a yi masa. Ita rayuwa haka take, madubi ce. Bal yuhassiluna ithman wa wizra, malai ce wal iyadhu billahi, muna neman tsarin Allah. Ya Allah kar ka samu cikin waɗannan. Fa ya subhanallahi, kai jama'a tsarki ya tabbata ga Allah. Fi hadha tafawut, ku kalli irin wannan fifiko da ake da shi, wata bayin da bambanci tsakanin mutanen ƙwarai da na banza. Fa aina al-itibar, to ina wa'azin, ina abun lura, mun faɗaka kuwa? Wa aina al-iddikar, ina faɗaka, mu faɗaka mu gyara. Malai ce wa hadha maqamun, wannan magana da ake na kasuwanci mai riba, ayyuka masu ɗimbin lada, matsayi ne wanda yambagi alal insan, ya dace ga kowane mutum inda yana so ya more su, to an yujahida nafsahu, ya tashi fa ya yaƙi san ran shi. In ka ganka aljanna ka yaƙi san ranka ne. Je ka ƙarshen suratul Ankabut, walladhina jahadu fina Lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha liman lama al muhsinin. Allah yana tare da masu kyautata, ce wanda suka yi ƙoƙari su za mu ba. Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan mene nafsa anil hawa, mutun ya hana ransa abin da take so na barna. To ka yaki san ranka alal fiqhi, ka tashi ka fahimci addinin nan, domin ita ce alakanka da Ubangiji. Fihi, a cikin wannan addini, thumma yujahiduha, sannan har wa yau ka yaƙi ranka alal amali, ka wurin ka ga tayi aiki na ƙwarai, hatta la ya'ti alaihi yawmun, ta yanda har kar a samu wani yini ya zo ma mutum, a wannan yinin yandamu, mutum ya rinka yin nadama, wala yanfa'uhu nadmuhu, alhalin nadamansa ba za ta amfane shi ba. Wa man farrata, duk mutumin da ya sakaci, au dayya'a, ko ya tozarta rayuwarsa da lokacinsa, yandamu, zai yi nadama, nadamatan, wata irin nadama, shadidatan, mai tsanani, fi maqamatin adida, a wurare masu yawa, yayin cire fitar rai, yayin tambayan kabari, yayin azaban kabari, yayin fitowa daga kabari, yayin hawa sirati, yayin karɓar littafi. Waɗannan duk wurare ne na nadama. Dukkansu da kaji su biyar ɗin nan, da yayin ganin ayyuka, su ma duka tashin hankali ne. Waje a yau ma'idin bi jahannam. Wala yanfa'uhu nadmu, in mutum ya sakaci fa nadama ba za ta amfane shi ba, fi tilkal maqamat, a irin waɗannan matsayi na wurare. Walihadha, wannan ne ma ya sanya ja'at ayatun fil qur'anil karim, ayoyi suka zo a cikin alqur'ani mai girma, fiha, a cikin waɗannan ayoyi, isharatun, suna nuni da wa'azi, ila nadmil azim, zuwa ga nadama mai girma, ala tafrid, akan mutumin da ya sakaci a rayuwarsa, fil iman, a cikin abin da ya shafi yin imani da Allah, wal amal salih, kuma ya waye gari bai yi ayyuka na ƙwarai ba. Malai ce sawa'un wannan nadaman yakan faru indal mauti, a lokacin mutuwa, daidai ne a yayin mutuwarsa ne, kama qala subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa hatta idza jaa ahaduhumul maut, har idan mutuwa ta zo ma ɗayansu, su waɗanda ba su yi aiki na ƙwarai ba, qala, sai ce rabbirji'un, ya Ubangiji, sai ce Ubangiji ku maida ni duniya mana, a maida ni mana ya Allah, la'alli a'malu salihan fi ma taraktu, ko na samu domin in yi aiki na ƙwarai, fi ma taraktu, a cikin damar da kuka bani na lokaci. Sai Allah ta'ala ce kalla, kalla kalimatu zajarin, kalma ce ta tsoratarwa, rufa mana baki, mutumin banza, shiru, shine ma'anan kalla. Malam Abdulrahman Idris Abdul ce a'a hako eh shine mai kalla ai kalla. Allah ya ce ina, an bar shiri tun rani. Innaha kalimatun huwa qailuha, wannan magana ne wanda yake faɗinta da bakinsa. Allah ce yau dai kai ke faɗa, mu ko mun gama baka uzuri. Wa min wara'ihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Allah ta'ala ce a gaban su kuwa akwai shamaki har zuwa ranar tashin su, ran da za a tashi alkiyama. Au menene ce, au yawmun nushur, ko kuma kun ga wanda ya ce lokacin mutuwa, ya ce ko yawmun nushur. An nushur shine alba'ath, dawo da mutane rayuwa bayan mutuwa. Fa inna ma hiya zajratun wahida fa idahum bisahira. Tsawa ɗaya za a yi, busa ɗaya, sai kaga kowa ya tashi mala. Allah ka sa mu tashi cikin aminci. A yawmun nushur, ko ranar da za a tashi mutane, yanda mu sai mutum ya nadama wanda shi bai yi aikin da ya kamata ba. Allah ta'ala ce kafin zuwan ranar ga uzuri na na ƙarshe a gare ku, ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da na aiko ka, wa anzirin nas, kai gargaɗi ga mutane. Kuma wallahi yayi gargaɗin nan, Allah shaida ne yayi da kansa, ya ce fa hal ballagtu, na isar? Kuma aka wakilce mu aka ce ya isar, kuma ɗaliban arzikin su sahabban suka koyar har muka gane gashi yau. So da aka sako ya zo. Wa anzirin nas, kai gargaɗi da mutane, yawma ya'tihimul azab, ranan da azaba za ta zo musu, fa yaqulu alladhina zalamu, sai waɗanda suka kafirta. Zalamu a nan ba zalin yana nufin kafirci, wal kafiruna humuz zalimun ko? Sai wanda suka kafirta su rinka cewa rabbana, ya Ubangijinmu, akhirna ila ajalin qaribin nujib da'wataka wa nattabi'ir rusul. Su ce ya Allah, ka saurara mana zuwa ɗan lokaci ƙanƙani, za mu amsa kiranka, kuma za mu wato za mu amsa kiranka kuma mu bi manzanninka. An fahimta ko? Sai Allah ta'ala ya ce awalam takunu aqsamtum ma awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal. Allah ta'ala zai ce a da ba ku kuka rinka yin rantsuwa ba akan cewa ba za ku gushe ba, kun ɗauka duniya matabbata ce, ba ku ne kuke rantsuwa bayan da za a iya da ku ba, to yau shi kenan. Allah ka tsare mu. Sai mala ya ce au indal ardi, kun guri na uku, Ko mutum ya nadama a lokacin da ake bijirowa alal jabbar, a gaban Allah wanda yake mai tursasawa, ko an ki ko an so, shine aljabbar, mai tursasawa a yi cikin daɗin rai ko kishiyan haka, subhanahu wa ta'ala. A irin wannan lokaci akwai waɗanda yandamu za su yi nadama. Ya Allah, ka tsare mu don tsarkin sunayenka. Allah ta'ala ke cewa walau tara idil mujrimun, ina ma da ce za ka ga a yayin da wanda suka bijire wa Allah nakisu ru'usihim inda rabbihim, suna kankan da kansu ga ubangijinsu, suna cewa rabbana, ya ubangijinmu, absarna, mun ga abin da ka faɗa ɗin, wallahi mun yadda, wa sami'na, kuma mun ji, za mu yi aiki, farji'na, taimake mu kamar da mu duniya, na'mal salihan, za mu aikata aiki na ƙwarai, inna muqinun, mun sakankance, wallahi mun yadda da gaske ne akwai wuta da aljanna. Allah ta'ala zai ce ina, ai magana kuma an bar shiri tun rani. Aufin nari, ko kuma a lokacin da mutum sakaci na ƙarshe ya faru ya shiga wuta, a wannan lokaci idza udkhila, in aka shigar da mutum cikin wuta, yandamu, zai yi nadama, nadaman azima, nadama mai girma. Qala Allahu azza wa jalla, Allah mai girma da buwa yake faɗi anil kafir, anil kuffar, dangane da kafirai, ya ce wallazina kafaru, su ko waɗanda suka kafurta suka yi mun butulci. Al-kufur shine butulci. Na ba su lafiya, na ba su imani, na aiko annabi, sun shaƙi numfashi na, na ba su ruwan sama, ne musu kaza, ne musu kaza, har sun haihu sun hayayyafa, amma ni ba su bauta mun ba. Kaga ƙarshen butulci kenan, wanda yana da zafi a rai. Ko ɗa ka haifa ya ƙi maka biyayya, zafi kake ji a ranka. To ina ga Allah da ya halitta, ya za a saba mai kai tsammanin duniya ta zauna lafiya? Ai ba a ɗauki saitin da ya kamata ba. Allah ta'ala ce wallazina kafaru, waɗanda suka kafirta, lahum naru jahannama, suna da sakamakon wutan jahannama. Lahum nar shine suna da sakamakon wutan jahannama. La yuqda alaihim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min azabiha. Ba za a karɓi rayukansu ba a wutan, gasu a wutan amma ba su mutu ba, balle su mutu. Ba za a karɓi rayukansu ba balle su mutu. Kuma za a wasalin wato za a sauƙaƙa, ba za a sauƙaƙa musu wani abu na daga azaban wutan ba. Shine ma'anan wala yukhaffafu anhum min azabiha. Allah ta'ala ce kadhalika najzi kulla kafur, kamar haka muke yin sakamako ga kowane kafiri in yi mana kafirci. Wa hum yastarihuna fiha, haka za su rinka kururuwa a cikin wannan wutan suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, akhrijna, ya Allah ka fitar da mu, na'mal salihan, za mu aikata aiki na ƙwarai, ghayra alladhi kunna na'mal, ba irin wanda muka kasance a duniya muna yi ba. Allah ba mu dama mu koma, ba za mu ƙara irin haka ba. Sai Allah ta'ala ya ce ba haka muka yi da ku ba. Awalam nu'ammirkum, yanzu ba mu raya ku ba, ma ya tadhakkaru fihi man tadhakkar, gwargwadon lokacin da mai wa'azantuwa zai wa'azantu daga cikinku, waja'akumun nadhir, ko mai gargaɗi ya zo muku. Da baka ga da ƙarfinka kake abu ba, ƙarfin ya fara raguwa, muka nuna maka wa man nu'ammirhu nakisu fil khalq, muka fara gudanar da ikon mu akan ka, komai naka yi dinga raguwa. Kai wannan kadai bai sheka wa'azi ba, ballantana annadir mai cewa halal da haram ya zo kuma ka ji shi. Allah ta'ala ce ba sauran uzuri ba, kuma zan saurare ku ba. Da haka nan fadhuqu, sai ku ɗanɗana azaba, fama lidh-dhalimina min nasir, kuma duk azalimi bai da wani, sannan azalimi ba su da wani mai taimako. To malai ce fa hadha muqamatun, wannan wasu matsayi ne, takunu fiha hadhihi nadamat, wanda yake kasancewa irin waɗannan nadamomi suna faruwa, lakin naha la tafid, sai dai nadaman nan fa ko ta faru la tafidu, ba za ta amfanar ba. Allah ka tsare mu ya Allah. Wali hadha al-aqil, kuma wannan ne yasa duk wani mai hankali in dai musulmi ne da ya san ya kamata, yu'tabaru, zai faɗaka, zai hankalta, ma dama fi daril amal, matuƙar dai yana nan a wannan gida ta aiki. In dai kana duniya kuma kai mumini ne, to ya kamata ka shiga taitayinka, ka fara tattalin abin da zaka fuskanci Ubangiji da shi. Wa yuslihu min halihi, kuma duk mumini mai hankali da haka ne yuslihu min halihi, kun ga yana ƙoƙarin mana bankwana ko, zai gyara ayyukansa. Wa yuslihu min a'malihi, wa menene, wa yuslihu min halihi ko wa yuslihu min a'malihi, ya gyara yanayinsa da yake ciki. In kana yanayi mara daɗi na sabo, to ka je ka gyara. Hakanan ayyuka, in ka san kana ayyuka marasa kyau, to mun daiji. Sannan ko da mutumin kirki ne, wa yuhasibu nafsahu, mutum ya je ya binciki kansa da kansa, qabla an yuhasibahu Allah, kafin Allah zai ce ku bincike shi, Allah bincika shi da kansa. Binciken Allah ko baya kyau.
Yau ko DSS ne suka bi ka, wallahi ba ka fita ba. In dai ka ji sun ce ka taho suna neman ka, to sun riki wani abun da da wuya za ka kai labari ne. Ko ka fita a wani abun, wani abun sai dai ka ce subhanallahi. Amma in ka ji sun ma wannan, da masu aikin ƙwaya da masu aikin bincike, in ka ji sun ce kaza, to kar kai garajen wanke mutum ko rusawa, bari su gama aikin su. In sun zalunce shi, Allah ya ƙwace shi. In kuma yana da gaskiya, gaskiya ce halinta. An fahimci wannan? To idan har waɗannan binciken su na kaɗa ruwan cikin mutum, ina binciken ubangijin da shi ya halicce su? Ai ka san malam ba labari. Allah dai ya tsare mu. To Allah ta'ala, mutum yayi kafin Allah ya bincike shi. Wa fil hadith al qudusi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hadisi ya zo, hadith al qudusi shine hadisin da Allah ke cewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce Allah ya ce, Allah ta'ala ce: ya ibadi, ya ku bayina, inama hiya a'malukum, sanu dai ayyukanku ne fa, usiha lakum, nake taskace muku. Duk abin da kuka yi a duniya, ni Allah ban zaluntan ku, shine nake taskace muku. Thumma uwaffikum iyaha, sannan kuma zan sakanka muku duk waɗannan abubuwan da kuka yi a duniya. Ku sani alaƙa na da ku ni Allah kaɗai ta ce. Faman wajada khairan, duk wanda muka tashi a filin alkiyama ƙarshen sakamakon sa ya ga alkhairi, falyahmadillah, to ya gode ma Allah, dan rahaman Allah ne kai shi, ba wayansa ko ƙarfinsa ba. Wa man wajada ghaira dhalik, wanda aka gama filin alkiyama ya ga kishiyan alkhairi, fala yalumanna illa nafsahu, kai zargi kowa face kansa, dan abin da yi ne muka zo mai da shi. Mala ya ce arada ahadus salaf, wani ɗaya daga cikin magabata. As-salaf shine ko sahabi ko tabi'i ko wanda ya biyo bayan tabi'i, ko su ne al-qurunul mufaddala. Wani daga cikin magabata yayi nufin an ya'idha rajulan, yayi ma wani mutum wa'azi. Fa akhadahu ila al-maqabir, sai ya ɗauke shi suka tafi makabarta, ya riƙe shi suka tafi makabarta, makwantan kowa da kowa na gobe. Walamma waqafa inda al-qubur, a yayin da suka tsaya akan kaburbura, ga sunan kwance tudu tudu tudu, kuma ka san ba kunyan doya ba ne, wani ma kila mahaifinka ne a ciki, ga sunan gaba iya gani. Qala lahu, sai ya ce da shi, dan Allah ku ji wannan wa'azin, in ba ku gane komai a littafin nan ba sai wannan maganan, to malam ya gama sallaman ku. Kuna ji ko? Da ya riƙe hannun shi suka tsaya kan kaburbura, sai ce da shi: law kunta makana haula imadha ta tamanna? Inda a ce kai ne a cikin ramukan da waɗannan bayin Allah suke ciki, ma za ta tamanna, me za ka yi guri? Kaddara kwance kake a kabari, kai ne a inda yau suke kwance, kuma gobe dai ka san kai ɗin za a kawo wallahi. Inda kai ne a gicciyan nan, me za ka yi tsammana abin da za ka yi guri in kana yanayin da suke ciki? Ƙala, sai ce: a tamanna, wallahi ba abin da zan guri kaman an yu'idani Allahu lil hayati, Allah ya sake dawo da ni lil hayati duniya, ya dawo da ni rayuwar duniya, li a'mala salihan, dan in samu in yi aiki na ƙwarai, ghayra alladhi a'malahu, ba irin wannan aikin da nake ba. Ba fa mutumin banza ba ne, so yake ya ƙara akan wanda yake. Yace guri zan yi Allah ya dawo da ni in yi fiye da abin da nake a yanzu. Faƙala, sai wannan magabaci ya ce da shi: an tal'ana fi ma ta tamanna, to yanzu ɗin nan kana cikin halin wannan gurin da kake a cikinsa kake yanzu, an cika maka gurin da kake yi. Shi gurin da kake yi, fatan da a ce a kabarin kake shi za ka yi, to yanzu garanti Allah ya baka shi. Jama'a muna tare? Sai ya ce da shi: ai an tal'ana fi daril amal, abinda nake nufi to yanzu ne kake gidan da ake aiki, yanzu ne kake inda ake tara aikin da gobe ake huta da shi a ramin nan. Wal aqil, mai hankali kuwa, yuhasibu nafsahu, shine wanda ke binciken kansa ya makansa hisabi, qabla an yuhasibahu Allah, kafin Allah bincike shi. An gane ko? Wa yazinu a'malahu, kuma ya rinka auna kanshi da kanshi, ayyukan da kai kana gane kayi mai kyau ko baka yi ba, qabla an tuzana, gabanin a auna masa, yawma liqa'illahi, ranar da zai haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala. Sai mala ya ce to ni kuma ga magana ta ta ƙarshe a gare ku. Wal yahdhari al-abdu min adh-dhunub, duk wani mutum ya kiyayi kansa da aikata zunubai, ya ma kansa gargaɗin aikata laifuka. Fa inna dhunub, domin su zunubai matsalansu, tunsil abda haddahu, suna sa mutum ya manta rabon da Allah ya bashi, min hadhihi tijaratin rabiha, a cikin wannan kasuwanci mai riba da muke magana akai. In dai mutum zai zunubi, to sai an hana mishi wata da'a.
In dai za ka yi zunubin nan, to sai Allah ya rufe ta kofan biyayyarsa a gare ka. In kana so a buɗe ta sosai, dai ka ba wannan zunubin, saboda Allah mai tsarki ne, bai karɓa sai abin da yake da tsarki. Wa tushkiluhu at-tijaratul khasira, kuma ina gargaɗin kaina da ku da mu nisanci kasuwancin da yake asara ne a cikinsa. Wa kafa bi dhalika uqubatan, wannan ko ya isa girman uquba a ce Allah ya hana ma mutum ayyukan ƙwarai, rayuwarsa ta ƙare baya aiki irin aikin da shine Allah yake so. Malai ce nas'alullah al'afiya, muna neman Allah ya rangwanta mana ya sa mu cikin bayinsa na ƙwarai. Sai ya ce wa khitaman, a rufe wannan littafi nawa, in ji Malam Abdulrazak bin Abdul Muhsin Albadar, fa hadhihi isharatun yasira, waɗannan wasu nuni ne, wasu wa'azuzzuka ne na yi su cikin sauƙi. Isharatun yasira, wasu wa'azi ne ba mai yawa ba, haula hadha mawdu, dangane da abin da ya shafi wannan maudu'i na ayyuka na ƙwarai kafin rayuwa ta wuce. Wa huwa mawdu'un wasi', amma wannan matashiya inda magana za a yi a kanta sosai, to maudu'i ne mai faɗi, wa kabir, kuma yana da girma da matsayi a addini. Wa as'alullah, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala jalla fi ula, wanda yake ya girmama kuma ya ɗaukaka, bi asma'ihi husna, da sunayensa mafiya kyawu, wa sifatihi ulya, da kuma siffofinsa mafiya ɗaukaka, an yi wafiƙana, da ya datar da mu, ajma'ina, gaba ɗayanmu, lima yuhibbuhu, na daga abin da Allah yake so, wa yardahu, kuma yadda da shi, min sadidil aqwal, kama tun daga maganganu madaidaiciya. Idan za mu yi magana, Allah ya sa mu faɗi abin da yake daidai ne a wurinsa. Wa salihil amal, in za mu yi aiki, Allah ya sa mu yi aiki na ƙwarai wanda zai amfane mu a haɗuwan mu da shi. Wa an yuzayyinana bi zinatil iman, muna roƙon Allah ta'ala ya mana ƙawa da ƙawa irin ta imani, ya zamto faɗin mu da ayyukan mu da komai namu ya dace da abin da masu imani na ƙwarai suke da shi. Wa an yaj'alana hudatan muhtadin. A ya kake haka? Tunda ta ai sai kai shiru ka gyara gaba. Ciyaman, duk da a wanda muke baka gane ba har yau. Eh? Sai kun rinka haƙuri. Wasabru ala al'adhafi. Wa an yaj'alana hudatan, muna roƙo Allah ta'ala ya sanya mu shiryayyu, mu ɗin kanmu mu zamto shiryayyu, muhtadina, kuma masu shiryarwa, ghaira dallin, ya Allah kar ka sa mu cikin wanda suke sun bata, wala mudillin, ballatana su batar da wasu. Wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulih, tsira da aminci Allah sabbata ga bawansa kuma manzansa, wa nabiyina, shine annabinmu Muhammadin shayabo, wa alihi, da iyalan gidansa, wa sahbihi, da sahabbansa ajma'in. To mun gode ma Allah subhanahu wataala da ya nuna mana ƙarshen wannan littafi a wannan rana. Wannan shine littafinmu na biyu kenan ko? Mun yi khutabun Nabi sallallahu alaihi wasallam, na'am, fi hajjatil wada, ga wannan kuma. To insha Allah littafi na gaba shine hukunce-hukunce ne ko hikimomi da aka fitar a cikin wasiyar Luqmanul Hakim. Wannan wasiyoyi da suka ba da duniya da lahira. Walaqad ataina Luqman al-hikmata an ishkur lillah. Wannan ayoyi na cikin suratul Luqman, malam ya cire su, yi mun wa'azi, yi muku wa'azi da su, ya kuma ɗora ma kan shari'a. Wasu wasiyoyi ne kimanin guda 50 ko makamancin wannan da malam ya tattare su, wanda ni ina buƙatan su, na ma fi ku buƙatan su, kuma kuma kuna buƙatan su. Insha Allah shine littafin mu na gaba bi idnillahi ta'ala. Muna roƙo Allah ya ara mana numfashin da za mu gani, ya kuma sauƙaƙe mana, kuma ya karɓi ayyukan mu cikin aminci. Ba mu ɗalibai ne, bayan da za a yi a ce mun karanta littafi mun gama kila ba kuskure a ciki. Idan 'yan uwanmu ɗaliban ilimi sun tsinkayi wani abu na kuskure ko daga nesa ne, muna maraba da wanda zai aiko mana da gyara ta fuskan da ta dace ko nasihohi akan abin da muke yi. Fatanmu shine Allah ya karɓi ayyukanmu, Allah kuma ya ba mu tsarkin zuciya, ya sa mu gama da duniya lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wallahi akwai tambayan da aka yi, ina mota na manta da ita, na ga khatma ne kuma ne tsammanin lokacin zai ƙure mana. Ku yi haƙuri, ban so ina yin karatu yanzu yana wuce minti 55, musamman ko a yau gaskiya ban tsammanin zan iya karatun nan ba har zuwa bayan la'asar. Jikina ɗan mun nauyi, ban iya fita daga gida ba gaba ɗaya sai da zan taho karatun nan. So ku yi min haƙuri, insha Allah zan duba tambayan mako mai zuwa Allah da za mu yi insha Allah. Assalamu alaikum. An baka wasu yau ko? Ba ni sai in.